Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Jirgin sojojin ƙasar Faransa ya faɗi a ƙasar Benin. Janaral Abdurrahman Tchiani ya yi gaskiya a dangane da maganganun da ya fito ya faɗa a kan ƙasar Faransa. A yanzu haka mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Faransa ko kuma ɗan ƙasar Benin, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da yadda jirgin sojojin ƙasar Faransar ya faɗi a ƙasar Benin ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Faransa da ƙasar Nijar da ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu rahotanni a dangane da yadda jirgin sojojin ƙasar Faransa ya faɗo a ƙasar Benin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ya fito yi magana a kan ƙasar Faransa. Wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yanke alaƙarsa da ƙasar Faransa a kan wasu al'amura da suke faruwa a tsakaninsu. Wasu da yawa a halin yanzu sun fito suna magana a kan yadda suke ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin tsaro bisa ɗari. Duba da irin yadda mutane da yawa suka bayyana cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun canje-canje a kan wasu al'amura. A yanzu haka labarin faɗowar sojojin ƙasar Faransa a cikin ƙasar Benin ya yi matuƙar girgiza al'umma, duba yadda suka ga cewa mutane da yawa babu wani haɗi da yake tsakanin ƙasar Nijar da Benin, ko kuma mu ce ƙasar Faransa da Benin. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Allah sarki, ta bakin takwarana, assalamu alaikum al'umma. To fa, ta bakin wani kuma dan uwana ya ce ga ta dai mun gani. Ta bakin dan uwana takwara Habibu ya ce baba ka ce babu su, kuma ga su mun gani. Allah sai da daga su sama a ƙasar Benin sai sako su ƙasar Fif. Su wane ne? Sojawan Faransa. Baba ka ce ana kullawa ma Afirka sheri. Baba ka ce ana kulla ma Niger sheri ta iyakanmu da Benin. Baba an ce ƙarya ne. Baba ka ce Faransawa suna nan suna yarjejeniya da gwamnatin Najeriya ta Mr. Bola Ahmed Tinubu bisa dukkan girmamawa. Baba, ƴan uwanmu talakawa waɗanda kake ce ma he rame gaban kuma kahi, suka ce ina ruwan bar mun fada. Shi wanda ya gina ramin ya ce kai da gaskiya na gina ramin. Mun kashi shiru kwana biyu social media ba ka jin kowa. Mai zancen takawa da iftil da tsoron Allah mun gane shi da laya, mu babu guru babu laya. Allah na rantsi da Allah Baba Cani, mu a hakan ma Allah ya nuna muna ayoyi a kanka na maganganun da kake gayi tun ba mu mutu ba, tun yaran mu ma ba su taso ba, mu akan mu mun ga aya. Cikin maganganu da Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar yayi, General kai amma Rishal الرئيس العالمية ليس برئيس النيجر بس، انت رئيس، انت حبيبنا، انت رئيسنا. Wallahi mun gode maka Allah, mun gode maka da ka kawo mana wannan bawan Allah cikin lokacin da Nijar take da buƙatar shi. Ƴaƴan Nijar ce nan. Allah ya saka maka da alkhairi. Masu cewa babu sojawa Faransa a Benin da sauransu. To waɗanga dai ba mu san ko ɗiyan mangoro ba ne ba ko mine ne, Allah da ya ɗaga su sama ya sako su ƙasa. Mu yanzu shi sa ba kwana biyun gan ɗan bashe koli na ta soyayya ta, domin hadatin Allah ne yake nan ga muna ita. Man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Wallahi wannan ayan mu ta tabbata akan mu, kuma duk wanda ya zalunce mu wallahi zalunci akan shi zai koma. Allah ya saka da alkhairi a General Abdurrahman Tchiani, tahiyatuna alai sai na ma tashi na tsara wallahi. Bonne journée.
Inda gwamnatin mulkin sojin ƙasa ta bayyana aniyar gudanar da bincike a matatar man haɗin gwiwa ƙasar da Nijar, wato da China, wato Soraz, domin tantance abubuwan da suka wakana shekaru 10 da suka gabata lokacin da aka ƙaddamar da ayyukanta. Wannan yunkurin na zuwa ne a yayin da aka fara fuskantar kace na ce tsakanin matatar ta Soraz da kamfanin dillancin man fetur na Sonda.
A taron majalisar ministoci na baya-bayan nan ne ministan man fetur Dr. Sahabi Umaru ya sanar da shirin bayar da kwangila wa wata cibiyar da za ta binciki matatar Soraz, wacce aka jima ma'aikata da masu kula da harkokin man fetur na korafi game da yadda ake tafiyar da al'amuranta, walau daga ɓangaren jami'ai 'yan Nijar ko daga ɓangaren 'yan canar da ke da ruwa da tsaki. Matakin da ƙwararru akan sha'anin ma'adanai irin su Muhammadu Ciroma Aisami suka yi na'am da shi.
Duk kamfani da ka sani ko ma wani iri ne, a lokaci zuwa lokaci ana mishi irin wannan bincike na kwakwaf, ko kuma magabatan na kamfani suna sa a musu irin wannan bincike saboda su san menene gaskiyar labarai wanda kamfanin yake badawa.
Tun a ranakun farkon da Nijar ta fara haƙar manta, wasu 'yan ƙasar ke korafi a game da tsadar lita a gidajen mai, lamarin da ke shafar farashin kayayyakin abinci, sufuri da dai sauransu. A tsawon shekarun da harkokin mai ke ƙarƙashin ikon 'yan siyasa, gwamnatin ƙasar ta yi burus da buƙatar rage farashi. Kafin gwamnatin mulkin soja ta CNSP ta samar da rangwame kan kowace lita a bara. Gamace Muhammadu shine kakakin ƙungiyar direbobi ta Utan.
Tun 2011 zuke yanzu babu wanda zai ce maka gangan mai nawa an ka tono, ga nawa an ka saida su, nawa an ka samu, nawa an ka sa cikin ƙasa, mai aka yi da kuɗin.
Kasancewar sha'anin man fetur kamar sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa fanni ne da ke zama tamkar wani gagarbadau, ya sa ƙwararru gargaɗin hukumomi akan buƙatar ɗaukan wasu matakan rigakafi.
Ya kamata a nemi mutane wanda suke ƙwararri ne, wanda ba za su karɓi wani cin hanci ko rashawa a game da wannan aiki da suke.
A ƙarshen watan Disamban 2024 an ɗan fuskanci ƙarancin mai a wasu jihohin Nijar, musamman a yankin Yamai, matsalar da ta haifar da kace nace a tsakanin matatar Soraz da kamfanin dillancin mai Sonidep, abin da ya kai sai da aka fara shigo da mai daga Najeriya. Kowanne daga cikin su na zargin ɗan uwansa da hannu a yanayin da aka shiga, lamarin da Gamace Muhammadu ke fassara shi a matsayin wata manuniyar da ke fayyace buƙatar gudanar da binciken kwakwaf a dukkan sassan da suka shafi harkar man fetur.
Tun da an ka tono mai, Foumakoye abokin Muhammadu Isu shi ne zan minista da petrol, da ya sabka Muhammadu Isu ya sa ɗan shi, abu ne aka yi shi ka ɗaka sassaka ɗaka.
To sai dai mashawarci a zamanin PNDS tarayya Asmanu Muhammadu na cewa ba su da fargaba game da maganar bincike.
Babu da shakka hal Abba ya zamna cikin wannan ministry ya kare, bai taɓa zamnawa ba da Shinuwa, shi da su su zo su zamna a yi wani abu. Amma muna da labarin zaman da an kai da Shinuwa da kuma irin hada-hadar da an kai a cikin wannan ɗan lokaci. Saboda haka muna goyon bayan shugaban ƙasa Cani a binciken ministir uku ɗin nan, a fara da Foumakoye da Abba Isu dan kuma Mamman Sani da kuma wanda ya ramfalatan Mamman Sani, sai a ga me an kai.
A shekarar 2012 ne ƙasar Nijar da kamfanin CNPC na China suka fara haƙar ɗanyen mai a rijiyoyin Agadem da ke jihar Diffa, wanda ake tacewa a matatar Soraz da ke Zandar. Ƙungiyoyin fararen hula sun shafa shekaru suna kiraye-kirayen ganin an gudanar da bincike a fannin, amma haƙa bata cimma ruwa ba. Haka kuma yunkurin 'yan adawa a majalisar dokokin ƙasa kan irin wannan buƙata bai yi nasara ba.
Dan uwana, ƴan uwata, idan kun yarda cewa a ƙasar mu Nijar kaɗai ne duk duniya kamfanin sadarwa za su samu matsalar rezo, su ma talakawa mai sas cewa su gaharce su suna cikin ayyuka, idan suka gyara ba su rambursan talakawa mai gansu ko apel ko farfe ko guda. Wannan bidiyon taka ce. Ai uwata, dan uwana, idan ka yarda cewa a ƙasar mu ta Nijar kamfanin sadarwa sun yi kunnen uwar shagu game da dukkan koke-koken talakawa na maganar tsadar apel da tsadar data mega da kuma rashin ingancin rezo, wannan bidiyon taka ce. Idan ka yarda ko kin yarda cewa zanga-zangar lumanan da muke so mu yi Idan ministan tsakar gida da cewa ministan da l'interior ya dawo, za mu kai mashi takardar mu a rubuce a ba mu damar mu hito kaf Niger ƙarshen wannan ƙungiyar tamu mai fafutuka ganin cewa sai an kama talakawan Niger sauƙi na harkar sadarwa da rashin ingancin rezo tare da an ba mu tsaro. Wannan bidiyon taka ce. Idan kin yarda ko ka yarda cewa haɗin kan talakawa akan wagga magana ta sadarwa shine babban nasara, wannan bidiyon taku ce.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda mutane da yawa suka fito suka tofa albarkacin bakinsu a kan yadda wannan jirgin sojojin ƙasar Faransa ya faɗo a ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna gaskata maganar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito yi a kan ƙasar Faransa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da ƙasar Faransa, ko kuma mu ce sun raba gari da ƙasar Faransa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kula cewa duk wata ƙasa da ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake raba alaƙa da ita. A yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Benin ɗin su ma sun fito suna maganganu a dangane da yadda jirgin sojojin ƙasar Faransa ya faɗo a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya kiyaye gaba. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Benin ko kuma na ɗan ƙasar Faransa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.